Hallelujah. We are going to continue. I don't know what happened. I just updated the app, so it's like we just started and the live stream just stopped, and I have to Facebook. I have to fill some form and answer some questions. So let's continue. We'll start with praying. Where we have done 23 days of Christmas carol, and we are continuing today with Happy, Happy Christmas, Merry Christmas, Barka da Christmas, Barka da Christmas, Barka ka dai, hallelujah. So za mu yi addu'a. Father, in the name of Jesus, thank you so much for another wonderful time, privilege, and opportunity to come again and have fellowship and rejoice with your people, as many that this video is meant for, as many that are supposed to be part. Lord, Holy Spirit, take over and send your angels to speak to the hearts of people to participate, to be part of this program today in the name of Jesus. Hallelujah. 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 So we are doing a short video, and we just started, and then we have not even started praying when opening prayer when the whole thing stopped. So we'll start again. Father, thank you so much for this wonderful time and opportunity and privilege to come and fellowship with one another, rejoice with one another in this live broadcast as we celebrate the season, as we celebrate the birth of our Lord Jesus Christ, as we continue our program in Hausa. Lord, help us. Holy Spirit, take over. Let the will of the Father be done. Use me to reach out to whosoever you have proposed to use me to reach out to in the name of Jesus. At the end of the day, let the name of Jesus be glorified. In Jesus' precious name we have prayed. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Za mu fara waƙa godiya muke. Ubangiji ya kawo mu wannan rana, wannan lokaci, wannan sa'a. Mu yi murna, mu yi farin ciki domin kyautarsa mafi girma, kyautarsa mai girma, kyautarsa mai ɗaukaka, kyautarsa mara iyaka, kyautarsa wanda babu kamata. Ya yi mana alheri, ya yi mana kyauta, ya turo mana mai ceto Yesu, ya zo cikin duniya, budurwa ta haife shi, aka haife shi a Baitalami. Hallelujah. Yau muna murna, yau muna farin ciki. Gobe 25 ga wata za mu je ikkilisiyoyinmu mu yi murna, mu yi godiya, mu yi sujada, mu yi godiya ga Ubangiji saboda ya nuna mana wannan rana lafiya, ya kawo mu wannan rana lafiya. Hallelujah. Hallelujah. So we'll be singing our songs. We'll be doing more of singing and talking and counseling today about the season. We'll start with our song, hymn number 72. Hymn number 72. La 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 la. Yesu ɗan Allah ya ka zo, mu fa me za mu yi? Mala'iku na sama ku taimake mu waƙa yanzu da asubahi, yanzu da asubahi, Alhamdu ga Allah har abada. Ya Almasihu, yau ka zo, mu fa me za mu yi? Mu durƙusa gabanka, mu yi maka sujada, mu girmama sunanka, mu girmama sunanka, alhamdu ga Allah har abada. Yesu jariri mai ceto, mu ‘ya'yanka mun zo, mu ƙanƙananan yara mun kawo maka ranmu, mu sa maka albarka, mu sa maka albarka, alhamdu ga Allah har abada. Baitalami ne zuciyata, ya Yesu yau ka zo, ya Ruhu ina roƙo ka kawo shi a wurina, ya zauna har abada, ya zauna har abada, alhamdu ga Allah har abada. Hallelujah. We'll be singing the next hymn, hymn number 73. La, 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 la. Jama'ar ɗan Allah, ku taru ku yi murna, ku taru, ku taru a Baitalami. Zo mu gaishe shi, sarkin mala'iku, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. Zo dai ku gan shi, jariri marar ƙarfi, Yesu ɗan Allah ne madawwami. Aka haife shi, ba a halicce shi ba, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. Rundunar sama, yi ta rera waƙa, can cikin sama kuke yabonsa. Yabo ga Allah, yabo kwa ga ɗansa, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. I Ubangiji, kai ne muke yabo, gaisuwa mai gaskiya muke yi maka. Kai kalmar Allah cike da alheri, mu yi maka sujada, mu yi maka sujada, mu yi maka sujada, mai cetonmu. The next one, 74, is still carrying the same tune. Hallelujah. Mu zo duk mutane amintattu na Allah. Mu zo duk mutane amintattu na Allah, ya cikin Baitalami mai ceto ya zo. Tauraron gabas, tauraron asubahi, mu kawo masa yabo, mu kawo masa ƙauna, mu shaida nasa suna Immanuel. Gashi marar iko da jiki na ƙanƙanci, duba ya ɗauka dukan tabi'armu. Hasken mutane, hasken dukan duniya, mu zo da kayan ƙanshi, mu zo mu rera waƙa, Zo mu yabi Yesu Immanuel. Alhamdu ga Yesu, ya Yesu mun gaishe ka, muna sujadar mu gare ka a yau. Kalmatullahi, bayyanuwar mai iko, mu ɗaukaka sunanka, mu yi maka sujada, mu baka da sarauta Immanuel. Hallelujah. The next song, 75, the same tune with hymn number 83. La, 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 la. Mu zo mu gaida Almasihu Yesu mai cetonmu, an daɗe ana jiransa, ya ziyarce mu yanzu. Ya zo da kalmar fansar mu, ya zo da gafara, ku ɗauraru da zunubi, ku rera sunansa. Ya fito gidan Ubansa, ya zo da warkarwa, ku masu ciwon zuciya, ku sheƙa wurinsa. Ba za mu daina yabo ba, ya Ɗan Maɗaukaki, sai duniya duk da cikarta ta ji labarinka. Hallelujah. Hallelujah. The next song is saying Tashi mu gaida Ubangijinmu, Christians Awake. Christians Awake, hymn number 76. Tashi mu gaida Ubangijinmu, yau aka haife shi da safen nan, mai ceton duniya Ubangiji ne, ya zo ya ɗauki siffar ɗan Adam. Tashi mu ji waƙar mala'iku, ƙaunar Ubangiji ne zancensu. Yabo ga Allahnmu maɗaukaki, in ji su taron rundunan sama, an kawo muku yau da daren nan, bisharar murna zuwa duniya duk, a birnin Dauda aka haife shi, mai ceto shi ne Almasihunku. Da jin labari makiyayan nan, sai suka tashi za su wurinsa, a Baitalami ga jaririn nan, a kwance dai cikin sakarkari. Sun tashi kwa sun ba da shaidarsu, manzannin farko ne na Ɗan Mutum. Mu kwa da halin ladabi mu ji labarin haihuwarsa ta ƙanƙanci, tuna da haihuwarsa da gicciye, bi sawun Yesu mu da hawaye. Wannan jariri shi ne Ɗan Allah, ya kauda dukan hakkin zunubi.
Ce ta tufa ta wurin ƙaunarsa, a gaban Kiristi za mu rusuna, za mu ga iyakar darajarsa, za ya bayyana mana ikonsa. An haife shi ta wurin budurwa, gare shi za mu yi godiya tutur. Hallelujah. Waƙa ta 77, hymn 77, Brightest and Best. Yara mu tashi da murna mai yawa. Yara mu tashi da murna mai yawa, zo za mu gaida mai cetonmu yau. Gashi a kwance jariri kankane tare da shanu a Baitalami can. Taron mala'iku ga su a sama, waƙa mai daɗi kwa suke ta yi. Yabo ga Allah a duniya salama, zance mai faranta zuciya ne. Hasken tauraron nan ne suka gani, shehunan gabas sun tashi sun zo. Kayan zinariya ne suka kawo, duk suka zuba gabansa kyauta. Yesu mai samu mu ‘ya'yanka kuma, ga mu mun taru da gaisuwarmu. Loban ko muru ba su ne muka kawo ba, kayan zinariya ba mu da su. Mu dai ga kayan da mu za mu kawo, ƙarfinmu, ƙaunarmu, zuciya da rai. Don muke maka jariri mai ceto, kai ne masoyinmu har abada. Hallelujah. Hallelujah. Barka da Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, barka da Christmas. And this season, it is important that we focus our attention spiritually. Yana da mahimmanci sosai mu kalli al'amuran ruhaniya. Kuma yayin da muke ciye-ciye, muke shaye-shaye, sai a yi hankali, sai a yi hankali, a ci abubuwan da za su ƙara wa jiki lafiya. Kada a saki jiki saboda ga abubuwan ci nan barkatai, a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan, a sha wancan, a sha wancan, a je can, a je wancan gida a ciwo, a je can a ciwo, har ya zamana yayin da ake murna da farin ciki, cikin ƙoshin lafiya, cikin kwanciyar rai, ya zamana cewa wasu kuma sai an tafi asibiti, wasu su tashi da zuwa toilet, wasu su tashi da zawo da amai saboda an yi ciye-ciye. Sai a yi hattara, sai a yi hattara, kada a je a ɗauko wa jiki abin da zai kawo wa jiki matsaloli, abin da zai kawo wa jiki tashin hankali. Wannan ƙoshin lafiyar da Allah ya bamu, bari Ubangiji ya taimake mu, mu ci gaba cikin ƙoshin lafiya. Sannan zan ba da shawara, musamman ku iyaye mata, duk mai saurare na, ku iyaye mata ku ne da girke-girke, yara su zo a yi ta ciye-ciye, a girka wannan, a ba wannan, a yi wannan, a ci wannan, a yi wannan, a ci wannan. Yayin da muke girke-girkenmu kuma muna ba yara abubuwa suna ci, abubuwan maiƙo, abubuwan zaƙi da sauransu. Sai mu shirya, in da can baki sawo dabino ba cikin saye-sayen da kike, a sawo dabino. Idan an ci abinci, an ci abinci, an ci abinci, An ga an yi ci da yawa, a ba yara, a ba mai gida, a ba yara, a ba kowa a cikin gida ya tauna dabino. Ka ci, ka ci, ka ci wani abinci, a tauna dabino ƙwaya huɗu, ƙwaya biyar, ba mai yawa ba. Ko kuma idan kuna wajejen da kuke da tsamiya, akwai tsamiya, a jiƙa tsamiya tun yau. Hallelujah, a jiƙa tsamiya tun yau, domin ciye-ciyen ma tun yau an fara. A jiƙa tsamiya, muna yara, na tuna haka mamanmu ke yi da mu. Muna yara za a jiƙa tun ana to Christmas ta zo. Ga yanke-yanken awaki an yi, ga yanke-yanken an yi ginsami, in an yi ginsamin sa ne a garin, in awaki ne aka yanka, in su kaji ne ko da awakin da kajin da menene dai. Akwai ciye-ciyen nama, su soye-soye ne, su cincin ne, su menene. Ciye-ciye da yawa, banda na gidanku da za ku ci, sannan za a je wani wuri kuma a je ana ci gida-gida, ana yawo. So iyayenmu suna jiƙa, mamanmu takan jiƙa mana, takan jiƙa tsamiya cikin kwano, babban kwanon sha, babban kwanon sha, gidauniya ake cewa. Kwanon sha wannan mai kamar tiya ɗin nan babba ne, gidauniya ake cewa, babban gidauniya. Sai ta zuba tsamiyan nan ciki, sai a zuba ruwa a ciki, sai kamar tun yau, yawanci yau da yamma za ka ga gidaje ana ta soye-soye, ana ta ciye-ciye. Ko da yake yanzu halin da Najeriya ta samu kanta ciki, ban san soye-soye da ciye-ciye nawa za a yi ba bana. Amma dai duk wanda za a yi, inda ya wuce wanda aka saba yi, wanda aka saba yi, za ka ga cewa ya kawo matsala. Ya kawo matsala. Saboda haka idan sai a samu tsamiyan nan a jiƙa tun yau, kafin gobe da safe ta jiƙu, tsamiyan nan ta jiƙu. In aka ba yaro, in yara suka ci, musamman nama, in aka ci, in aka ga an ci nama da yawa, da yara da babba, da babba da yaro da manya cikin gida, sai a je an ci, an ci, an ci naman nan kuma sai a je a kurɓi ruwan tsamiya. Haka muke. Amma inda babu tsamiya, ba inda za a samu tsamiya ko ruwan tsamiya, to dabino ana saida shi ko ina. A sawo dabino a ajiye a cikin gida, an yi ciye-ciye, a wanke a ba kowa ya tauna dabino. Hallelujah. Hallelujah. Shawara ce. Sannan kuma a yi hattara, muna cikin mawuyacin hali. A zamaninmu za ka ga ana yawo, yara a tafi yawo, yawon Christmas, gaida iyaye, gaida dangi, yawon Christmas, a tafi gida-gida, layi-layi, unguwa-unguwa, ana yawon Christmas. Mun sanya kayanmu na Christmas. Ko iyayenmu ba su yi ɗinki ba, mu dai yara sai an ɗinka mana, a ɗinka mana mu tafi muna yawon Christmas. Duniya a sake, babu wani labarin 'yan ta'adda, babu wani labarin bandit, babu wani labarin kidnapping. Ko da yake ko can a wancan zamanin muna da abin da ake kira shafi mureda. Muna da abin da ake kira shafi mureda. Za ka ga iyayenmu na gaya mana in muka fita, kada mu yadda wani ya kira mu mu je. Kada mu yadda wani ya kira mu ba mu sani ba, inda muka ce za mu gidan su wane, gidan su wanan nan a je. Amma yanzu zamani ya canza, yawon nan dai ba tilas ba ne. Yara a samu wani wuri, in tilas ne yara su fita su je yawo, in mai yiwuwa ne iyaye su fita da su. Akwai wuraren ziyara, akwai wuraren zuwa, in a cikin birni ne, wuraren shaƙatawa wanda za su je su kallo, su yi wasansu na yara, a kwashe su kuma a maida gida. Amma batun a saki yara su tafi su kaɗai suna yawo, suna gararan ba a jiki, a cikin gari, wannan zamanin ya wuce. A yi hattara saboda irin mawuyacin hali da muka samu kanmu a ciki. Hallelujah. Hallelujah. So what I'm saying in a nutshell, We should eat, even though it's a festive period, even though it's a celebration period, there is eating and drinking all manners of food. Our stomach will begin to, you will begin to feed our stomach with so many things that we are not been eating. So overeating is almost 100% possible. So much to eat. And there is from different type of food, frying, drinks, different type of drinks, and we are going, we will eat our own. We will go to visit people. They'll bring their own drinks, their own food, and we'll be taking, we'll be eating. It is important we take care of this body that the Lord have given unto us. So we should eat healthy. We should eat moderately. We should eat to maintain the sound health that God have given unto us. We shouldn't stress the body with food. We shouldn't stress our body with food. We should eat moderately, no matter what is going on. The normal feeding, the normal food we used to eat, we should eat. I know there are many people that are not, because of the economic hardship, what to eat have been difficult. So Christmas Day is like a day where you can go around, eat whatever you can eat. You should be conscious of the fact that there's a way you eat. Instead of celebrating the Christmas, you now land in hospital. So you are no longer celebrating the birth of Jesus Christ. Jesus' birthday will go on while you are in the hospital. That is not the will of God concerning your life. So we should eat. We should eat healthy. We should eat healthy. We shouldn't overfeed the body. We shouldn't eat recklessly. We shouldn't drink things recklessly. We should take care of this body that the Lord have given unto us. This body is the temple of the Holy Spirit. This body is our passport for staying here. Anything that happened to this body, that this body can no longer stay here, even we, our stay on earth will no longer be possible, because we are here on earth inside this natural body. So we should take care of the temple of God. We should take care of our body. Hallelujah. And it is necessary, especially mothers, if you have, you know, this dates or tamarind, dates, in Hausa you call dabino, dates, D-A-T-E-S. You have it at home. Whatever people are eating, you eat. People are overeating. Whenever they eat food to some level, they should take three, four, five pieces of dabino and eat and drink water to help the stomach so that you won't have stomach upset. For people that have tamarind, that the Hausas call tsamiya, tamarind, T-A-M-A-R-I-N-E, tamarind. Is important too, is good. From today, Christmas is on, even on the 24th. When we were small, our mothers, they will soak this tamarind, they will bring this tamarind, put inside a bowl, fill it with water and cover. Before tomorrow, the tamarind have, you know, dissolved, and the sour nature of the tamarind. So when we begin to eat food, eat meat, especially meat, we are overeating meat because in those days they have the animals to slaughter, enough meat around to eat. We'll be eating that meat and we'll be going to drink this tamarind juice now, tamarind drink. And as long as you are drinking that tamarind drink, no matter the amount of meat you eat, it won't upset your stomach. You won't have any, you finish celebrating the Christmas without any form of stomach upset. So it is important to take care of oneself even as we celebrate. And it is important, we are in a difficult situation now, unlike in those days, we go about from house to house, greeting relations, greeting people, greeting, entering people's house, our neighbors, distance relations, go, I mean, wear our Christmas clothes, and we are going round and we are happy. We are happy going round and Every house will eat and they will give us happy Christmas. Money will go. We are happy. But these days, especially for us here in Nigeria and in northern Nigeria, with all this kidnapping and banditry and so many things happen going on, it is important to take care of our children. We shouldn't allow ourselves to be going about unnecessarily. We shouldn't allow our children. If there is a place the children can go with the parents to just have fun, have a good time, good and fine, you finish and go home. Hallelujah. Ubangiji ya taimake mu. So, barkanmu da Christmas, barkanmu da Christmas. Jesus is the reason for the season. Yesu ne dalilin wannan murna, Yesu ne dalilin wannan lokaci, Yesu ne dalilin wannan shagulgula da ake ciki na Christmas. Yesu ne dalili. Yesu haihuwar budurwa. Yesu ya shigo duniya. Aka ce Allah tare da mu. Yesu ne dalilin wannan murna. Hallelujah, hallelujah. Za mu ci gaba da rerawa waƙanmu, waƙa ta 78, Hark the Herald Angels Sing. Yau an haifi Almasihu, ɗan maɗaukaki ya zo, yau Immanuel ya samu zamansa a wurinmu. Allah ne ya iso duniya, kalma tasa nan ya sauko cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne. Budurwa ta haifi ɗanta, shi ne ɗan mai tsarki. Jibra'ilu ne ya shaida sunansa mai ceto ne. Ɗan Adam ne aka haifa, muna yi masa sujada, girma fa da ɗaukaka nasa ne har abada. Girma fa da ɗaukaka nasa ne har abada. Haihuwarsa al'ajabi ce, ƙauna ba ta aunuwa, har ya ajiye duk sarauta, har ya shiga mutuwa. Zo mu gaida Almasihu, mu da Allah muka sadu, Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Hallelujah. Waƙa ta 79. O Little Town of Bethlehem, ya ƙanƙanuwar Baitalami. Ya ƙanƙanuwar Baitalami can ƙasar Yahuda, ba auta ba ce ko kaɗan cikin Yahudiya. Gama daga cikinki mai ceto zai fito, tauraronsa a bisanki, shi kansa cikinki Hanyoyinki da duhu ne, yanzu ga haskensa. Da mutane sun raina ki, yanzu ga daraja. Ji waƙoƙin mala'iku, yabo ga Allahnmu a cikin mafi ɗaukaka a duniya salama. Shehunan gabas fa sun zo sun kawo dukiya, gaisuwa girma daraja ga yaron aka bayar. Ga Yesu mai cetonmu a cikin Baitalami, ba waninsa a duniya, maɗaukaki ne shi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hymn number 80, waƙa ta 80, Angels from the Realm. La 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 la. Da mala'iku ke shaidar haihuwar Yesu mai ceto. Ji labarin farin ciki wanda shi ke domin ku. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Makiyaya suna tsaron garkensu da daren nan. Haske ne ya kewaye su aka shaida masu ma. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Masu hikima na duniya ba zurfin tunaninku. Nemi ceto wurin Yesu kuna jin labarinsa. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Sarakuna, talakawa, malamai, almajirai, mazaje da mata duka, tsofaffi da jarirai, zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mu yabi sunan Ubangiji, sunansa mai girma ne, sunansa mai ɗaukaka ne, babu wani kamarsa, babu wanda ya fi sa. Allahn alloli, Ubangijin ubanni, mai iko duka, sarkin sarakuna, mamallaki, maɗaukaki, mai duka, buwaye gagara misali, ya nuna ƙaunarsa. Gama littafi ya ce, gama Allah ya ƙaunar duniya har ya aiko da ɗansa haifaffe shi kaɗai, domin duka wanda yake ba da gaskiya gare sa kada ya halaka amma ya sami rai na har abada. Hallelujah. Ƙauna ta kawo Yesu, ƙauna domina, ƙauna domin ki, ƙauna domin ka, ƙauna domin dukan duniya, kowane harshe, kowane kala, kowane yare, kowane ɓangaren ƙasa, da Turawa, da Yahudawa, da Larabawa, da 'yan Afirka baƙaƙe, da Indiyawa, da 'yan ƙasar Sin, da kowane mahaluki. Ubangiji ya zo domin kowa duka.
Da farare da baƙaƙe da jajaye da kowane iri, da dogaye da gajejjera, da masu ƙiba da marasa ƙiba. Duka yana ƙauna, duka yana so. Hallelujah. Duka yana so mu koma madawwama mai kyau, mu koma madawwama ta gari. This is the reason for the season. Mu koma madawwama ta gari. Dalilin wannan yanayi kenan, dalilin wannan lokaci kenan, dalilin wannan shagali kenan. Ko ina ana shirye-shirye. A wancan lokacin muna yara, in aka yi ɗinkin nan, muna jira ranar Christmas ta zo. Wani lokaci ɗinkin kala-kala, ɗinkin kala da ɗinkin ranar Christmas da ɗinkin ranar New Year. Jira muke rana ta zo, mu 'yan mata mu je a yi kitso, a yi kitso kai, hamma da ƙunshi, hamma lalle muke a sau, a je kasuwa a sau lalle, a yi ƙunshi, a yi gyare-gyare, a gyara gashi, a gyara kai, a yi kitso, a shishirya domin ranar nan. Yanzu na san wurare da yawa mutane waɗanda suka yi ɗinki an ganawa gobe ta yi, a sa kaya, a sa ɗinki, a tafi church. Ubangiji na murna da haka. Ubangiji na murna ya ga mu ma mutane muna murna. Amma kada a manta da dalilin lokacin. Kada a manta da dalilin lokacin. In as much as we are waiting for tomorrow to go to church, to wear good clothes for those that have some clothes, to rejoice. Let's not forget about the reason for the season. Kada mu manta da dalilin wannan yanayi, dalilin bukukuwa. Kada mu manta ƙaunar Almasihu da ta kawo ma ɗan adam ceto. Hallelujah. Hallelujah. Dalilin da ya sa muke murna kenan. Dalilin da ya sa muke farin ciki kenan. Ubangiji bai watsi bai yadda ɗan adam ba. Ubangiji ya kawo wa ɗan adam sauƙi. Ubangiji ya kawo wa ɗan adam ɗauki. Ubangiji ya kawo wa ɗan adam taimako. Ubangiji ya kawo wa ɗan adam mafita daga ƙangin bauta. Mafita daga ƙangin bauta, bauta ta zunubi. Duk wanda ke rayuwa ta zunubi bawan zunubi ne. Duk wanda kake biyayya da shi, duk wanda ya ce je ka can wurin kake sauraren shi, kai bawansa ne. Ubangiji ya zo ya fitar da mu daga ƙangin bauta, ya ba mu rayuwa ta adalci, ya ba mu rayuwa irin tasa. Hallelujah. Ya ɗauki gurbin mu cikin mutuwa, ya ɗauki matsayin mu cikin wahala. Domin mu kada mu wahala, domin mu kada mu sha azaba, domin mu kada in muka gama wannan zaman duniya mu kasance a gidansa na har abada abadin. Hallelujah. Hallelujah. This is the reason for the season. Dalilin shagalin kenan, dalilin murna kenan. Kada a manta na ce a yi ciye-ciye cikin hikima. Hallelujah. Eat in moderation, eat healthy. Drink whatever you need to drink in moderation. It's not even, you don't even have to, I mean, it's not necessary, but whatever you need to take, whatever you need to drink, all the soft drink that you have gathered cartons by carton, to take with moderation. Take with moderation. A yi ciye-ciyen da zai kawo lafiya, musamman wa'anda mun girma, musamman wa'anda shekaru sun kai wani, I mean, ɗan shekara 35, ɗan shekara 40, ɗan shekara 50, 55, abin da ya sama. Shaye-shayen soft drink, shaye-shayen su mineral ba naka ba ne. Hallelujah. Don a kiyaye jikin, don kada a je a kama ciwon siga. Ciwon siga, shaye-shayen kayan zaƙi, a rabu da su, a ban ma yara. Hallelujah. Shaye-shayen kayan zaƙi, su ma yaran in aka koya musu kayan zaƙin nan in ya yawa a jiki ba alheri ba ne, su ma za su bari. Su ma ba tilas ba ne. Ubangiji ya taimake mu. A yi barka da Christmas again, barka da Christmas. Ina mana fatan, ina mana addu'a Christmas mai alheri, Christmas mai albarka, Christmas cikin murna, Christmas cikin farin ciki, Christmas cikin ƙoshin lafiya a cikin sunan Yesu. Hallelujah. Na ce wannan barka da Christmas ne part 1. Za mu zo da part 2. Mu ta murna, muna farin ciki, lokacin farin ciki ne, yana da kyau a yi farin ciki, yana da kyau a yi murna, yana da kyau a yi farin ciki. A nan za mu kawo ƙarshen wannan program. Za mu rera waƙa, sannan sai mu yi addu'a, sannan sai mu je mu ci gaba. Ni ma ina da hidimomin da zan je in yi, nawa shirye-shiryen domin iyalina, domin wannan rana ta gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Hallelujah. Hymn number 82. Hymn number 82. La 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 la. Yesu Rasul mai alheri, ɗan Maryamu mai nasiha, haihuwarka ta ƙanƙanci, ba mu ruhun jurewa. Ko a can sakarkarinka ka zo ceton mutanenka, cikin duniya ta baƙunci karɓi mulkin zuciyarmu. Kai mai fansar mutanenka, mai yin nasara da mutuwa, a bar mu zauna kullayomin kurkusa da gicciyenka. Kai mai ɗaukar wahalar mu, ka san dukan tunaninmu. Bar mu sa ido gare ka don mu sami gaskiyarka. Bishe mu, ya Ubangiji, kauda dukan mugun nufi. Karɓi ranmu mun roƙe ka, ba mu aika nufinka. Hallelujah. Hallelujah. The next hymn is hymn number 83. Hallelujah. While Shepherd Watch. While Shepherd Watch. Makiyaya da daddare sun tsare garkensu, mala'ikan Allah ya zo ya haskaka su fa. Kada ku ji tsoro, ya ce ga masu firgita, labarin murna na kawo ga dukan duniya. An haifi Almasihu yau a birnin Dauda fa, mai ceto Ubangiji ne, alamarsa kenan. Jariri za ku iske ma da sifar mutane, a nannaɗe da tsummoki cikin sakarkari. Daga mafaɗin saƙon nan taron haske ya zo, mala'iku na rerawa suna ta yin yabo. Ɗaukaka duk ga Allahnmu, salama ga duniya, aminci Mutane duk yanzu da koyaushe. Hallelujah. Hallelujah. Happy, happy Christmas. Merry, Merry Christmas. Barka da Christmas, barka da Christmas, barka da Christmas. Idan Allah ya so ya yarda, cikin ƙaunarsa, cikin martabarsa, Ubangiji zai sa dukkanmu da masu saurare na yanzu da waɗanda za su saurara nan gaba da waɗanda za su ga wannan bidiyo, za mu yi bikin Christmas lafiya. Ana ƙara tuna mana cewa eat healthy, a yi ciye-ciye cikin sani, a yi ciye-ciye mai lafiya. Kada a yi ciye-ciyen da zai kawo jiki nauyi, ya kawo jiki nawaya, ya kawo jiki ciwo. Eat healthy, eat healthy. Let the children eat healthy. Let everybody eat healthy. A ci cikin ƙoshin lafiya. Kada a yi zalunci, kada a yi ciye-ciyen da za su kai ka ga asibiti, kashe kuɗin asibiti kuma saboda an yi bikin tunawa da haihuwar Yesu. Ba haka Yesu yake so ba. A yi biki cikin kwanciyar hankali, a yi biki cikin kwanciyar rai, a yi biki. Na ce a sami dabino a aje a cikin gida. In an yi ciye-ciye, duk lokacin da aka ci aka sha, a ɗauki ƙwayar dabino uku, huɗu, biyar a ci. Ko kuma masu tsamiya inda suke, a jiƙa tsamiya tun yau ta jiƙu cikin langa ko cikin kwanon sha, cikin kwanon sha, gidauniya kenan. A jiƙa, in aka ci, aka ci, aka ci, musamman nama, in aka yi ciye-ciyen nama da yawa kuma a sha ruwan tsamiya, shine zai taimaka domin cikunan mutane su yi lafiya. When you take tamarind water or you eat dabino dates, it will help so that you will not come down with going to toilet, you will not come down with stomach upset and sickness because you are celebrating. Let's eat healthy. Let's not fill this body with so much, so much drinks that people will now come down with too much sugar in their blood. No, let's be moderate. Hallelujah. So we'll be praying. Za mu yi addu'a domin samun yin Christmas cikin ƙoshin lafiya. We'll commit this season into the hands of the Lord. We'll pray as many that do not know Christ, as many that do not know the reason for his coming, that the Lord will reveal himself today. Iya wa'anda ba su san shi ba, iya wa'anda ba su san dalilin da ya sa aka yi haihuwar budurwa ba, iya wa'anda ba su san dalilin da ya sa Yesu ya zo ba, iya wa'anda ke shirin masu ƙara ɓatawa Allah rai ta wurin shirye-shiryen da suke yi na party daban-daban da za a je a dinga a yi shaye-shaye, a sha barasa, a sha giya, a bugu, a yi wa Allah laifi. Bari mu yi addu'a Ubangiji ya buɗa musu idanu su gane dalilin da ya sa Yesu ya zo, su gane dalilin da ya sa ya kawo ƙaunan nan, su gane dalilin da ya sa yana so ya muzumunta da su. Duk wani abu da za ka je ka yi, sai ka yi tunani a ranka, ka ce yanzu inda Yesu ne yanzu da ke nan wurin, Yesu yanzu a wannan matsayin me zai yi? Hallelujah. Duk inda ka samu kanka, abin da za ka yi tunani yanzu inda Yesu ne nan wurin. Sannan kuma ya ce iya wa'anda suka karɓe shi, Yesu ya shigo cikin zuciyarmu, yana tare da mu. So duk inda kake, Yesu na wurin. So inda kasancewa Yesu ba zai murna ba, ba zai farin ciki ba ka kasance, kada ka kasance a wurin. Hallelujah. Shi ne girmama Yesu, shi ne yi mashi girmama birthday ɗin shi. Ka yi abubuwan da ka ga yana so, abubuwan da ka san baya so, ka kiyaye su. Abubuwan da kika san baya so, ki kiyaye su. Hallelujah. Bari mu yi addu'a. Uba, muna miƙa maka Ubangiji mahalicin sama da ƙasa, Ubanmu wanda ke cikin sama, mai kowa, mai komai, mai girma, mamallaki, mai duka, mai samaniya, mai kowa, mai komi, mahalicin sama da ƙasa, buwaye gagara misali, Ubangijin ubanni, sarkin sarakuna. Uba, na baka girma da yabo da ɗaukaka. Na gode maka yadda ka taimake mu muka yi Christmas carol kwana 23. Yau kuma mun fara Merry Christmas, barka da Christmas, Ubangiji, fanni na farko. Ubangiji, mun gode maka. Uba, yanzu ana ko ina ana ta shirye-shirye. Gobe ne ranar Christmas. Ubangiji, Ka kiyaye jama'arka. Ubangiji, duk wani ikon Iblis, duk wani shirin Iblis, duk wani shirin Iblis ya lalata wannan rana, ya kawo baƙin ciki cikin wannan rana, Ubangiji, ina tsayayya da shi a cikin sunan Yesu. Ubangiji, ka kawar da shi. Ubangiji, ka turo mala'ikunka su zo cikin jama'arka su taya mu wannan murna, su kiyaye rayukan mutane da shagulgulan nan. Ubangiji, duk wani abu da ba nufinka ba, Ubangiji, bari ya hannu a cikin sunan Yesu. Bari ya hannu a cikin sunan Yesu. This celebration will be successful and no, there will be no pain, there will be no cry. The reason for crying will not come near our dwellings. The reason for sorrow will not come near our dwelling. We shall celebrate this season successfully, enjoy and peace and tranquility in the name of Jesus. Father, as many that do not know you, use this Christmas season to reveal yourself to you, to reveal your Son Jesus Christ to them, Lord, in the name of Jesus. Iya wa'anda ba su san ka ba, Ubangiji, ba su san ƙaunarka ba, Ubangiji, ka yi amfani da wannan dama, da wannan zarafi na shagulgulan Christmas. Ka bayyana kanka gare su, ka bayyana dalilin da ya sa Yesu ya zo, ka taimake su su karɓi ceton Yesu Almasihu a cikin sunan Yesu. In Jesus' precious name we have prayed. Hallelujah. As we close with this song, before we share the grace, we sing this song, song number 84. Waƙa ta 84 cikin littafin waƙoƙi na Hausa. Hallelujah. Ga labarin daren nan ƙasar can. Hallelujah. Ga labarin daren nan ƙasar can aka haifa mana ɗa, sai mu yi ta murna murna, sai mu yi ta murna murna, aka haifa mana ɗa cikin ƙasar gabas can. Shi ne kyautar Allahnmu domin mu, jariri mai cetonmu. Lallai muna murna murna, lallai muna murna murna, jariri mai cetonmu, kyautar Allah domin mu. Hallelujah. What a wonderful time. We have come to the end of this program. Mun zo ƙarshen wannan program. Godiya muke, muna ƙari. Please, roƙo nike a yi sharing, a baza wannan bidiyo ya je viral, a yi sharing, a je YouTube channel ɗina, a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing, saboda Facebook da YouTube su ci gaba da baza wannan bidiyo ya kai ko'ina, ya albarkaci rayukan mutane, sunan Yesu ya samu ɗaukaka. Hallelujah, hallelujah. Alherin Ubangijinmu Yesu Kristi da ƙaunar Allah Uba da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su kasance tare da mu daga yanzu har abada. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit abide with us now and forevermore. Amen. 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 Wonderful. Thank you for being there together with me until I come your way again. Bye. A kwana.